يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اقتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na uku cikin jerin gwanan darussan da muke gabatarwa akan abin da shafi ilimin rabon gado. Idan ba ku manta ba, a darasin da ya gabata mun yi bayani ne akan wasu haƙƙoƙi da suke da alaƙa da dukiyar da aka bari a matsayin gado, ta yadda suka ya wajaba akan magada da duk wanda zai jibinci rabon gado, dole a kula da waɗannan haƙoƙi, a cire su daga cikin abin da za a gada har a tantance dukiyar da za a gada ta zamto ita ce tsantsa dukiyar ko kuma abin da mamaci ya bari wacce za a kasafta ta a matsayin gado. A yau da izinin Allah Maɗaukaki za mu yi bayani ne akan rukunai na rabon gado. Idan aka ce rukuni, shine juzi'i na wani abu wanda wannan abin ke dogaro a kan shi, ta yadda idan babu wannan abin da aka ce shine rukuni, to wannan abin za a rasa shi ko kuma ya gurgunce ko kuma ya zamanto ya tashi daga siffan shi ya kuma wani abu daban. Abin da ake kira rukuni kenan. Saboda haka rabon gado na da rukunai. Rukunan rabon gado wasu abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine a samu mamaci, almuwarrith. Dole a samu mamaci wanda ya mutu ne za a raba gadonsa. Ba ta yadda za a yi a raba gadon mutumin da yake raye sai an samu tabbacin mutuwansa. Saboda haka rukuni ne a samu mamaci wanda za a ci gadonsa, ko kuma wanda yake cikin hukuncin mamata, wanda za mu bayanin shi a ainihin bayanai na sharuɗan rabon gado idan muka zo kai. Abu na biyu cikin rukunan rabon gado shine a samu wanda zai yi gado. Dole ne a samu wanda zai ci gado kafin a zo a yi bayanin rabon gado. Dole a samu wanda zai ci gado, ya zamanto mutum ne, ya zamanto rayayye ko kuma wanda ake haɗa shi a cikin hukuncin rayayyu. Abu na uku a cikin rukunan rabon gado shine a tarika, ya zamanto akwai dukiyar da za a kasafta ta ɗin, ta zamanto ita ce za a raba ta a kasafta ta, ita ce gado ɗin. Wa'annan rukunai guda uku kenan, ta yadda babu yadda za a yi a raban gado face an samu mamaci wanda za a raba abin da ya bari a matsayin gado, sannan kuma a samu ainihin rayayye wanda zai ci gado ko kuma wanda ake haɗa shi cikin hukuncin rayayye, sa'an nan kuma a samu abin da za a gada ɗin. Ko da mutum an samu ya mutu, an samu wanda zai ci gadon shi, amma kuma idan ba a samu abin da ya bari wanda za a raba ta a matsayin gado ɗin ba, to kaga babu bayani, babu batun raban gado. Wannan su ne rukunan raban gado a dunkule. Sai kuma abin da ya shafi sharuɗa na ainihin raban gado. Raban gado na da sharuɗa. Sharaɗi shine abin da idan aka rasa shi, to an rasa abin da ake nema ɗin, tare da cewa ko da an samu sharuɗan, bai ba da tabbacin cewa kuma sai an samu wannan abin da ake nema ɗin. Misalin shi shine rashin tabbatuwan mutuwan wanda za a gada zai sa ba za a ci gadon shi ba, tare da cewa ko da an samu ya mutu ɗin, bai nuna cewa za a ci gadon shi. Misali, idan bai bar abin da za a gada ɗin ba, kaga babu batun rabon gado. Saboda haka sharaɗi na farko na ainihin rabon gado shine a samu tabbatuwan mutuwan wanda za a gada ɗin. A samu tabbatuwan mutuwan wanda za a gada ɗin ta ɗayan hanyoyi kamar haka: ko dai a samu mutane su tabbata cewa a al'adance cewa wannan wane ya mutu, ta yanda idan shi ya sama, harkoki na gaɓoɓin jikinsa suka tsaya, bugawan zuciyansa ya tsaya, to wannan kaga an tabbatar da ya mutu. Ko kuma a samu shaida na wasu mutane su ba da shaidan cewa wane ya mutu, ai sun shaida cewa wane ya mutu a wuri kaza, ko an yi kidnapping ɗinsu tare an kashe shi a wuri kaza, ko kuma su ba da shaida cewa wane ya mutu. Ko kuma a samu Shaida na asibiti cewa wane ya mutu, wane mai suna wane ɗan wane ya mutu lokaci kaza a rana kaza, ko kuma a samu hukunci na alƙali cewa an hukunta cewa wane ya mutu sakamakon an neme shi an rasa, an ɗauki lokacin shekara 9, shekara 90 ko fiye da haka, ta yanda duk sa'o'in wannan mutumi sun mutu, to alƙali zai yi hukuncin cewa wannan mutumi an haɗa shi cikin hukuncin mamata. Saboda haka an samu tabbacin mutuwar wanda za a gada. Sharaɗi ne, idan ba a samu sharaɗin mutuwan wanda za a gada ba, to babu maganar rabon gado har sai an tabbatar da cewa mutuwan wannan mutum, sa'an nan za a yi batun rabon gadonsa. Sharaɗi na biyu shine a samu tabbatuwan rayuwar wanda zai ci gado ko da da ɗan lokaci ne bayan mutuwan wanda za a gada ɗin. Misalin wannan shine a samu mutum biyu, misali ka ce ɗa da uba sun yi haɗarin mota, uban ya riga mutuwa, aka samu tabbacin cewa ɗan ya rayu, ya yi numfashi, an samu rayuwarsa ko da da ɗan lokaci kaɗan ne bayan mahaifin ya rasu, to wannan an samu tabbatuwan rayuwar ainihin wanda zai ci gado. Wannan ɗan ko da ya mutu bayan shi mahaifin ya rasu da minti kaɗan ko da awa kaɗan, to wannan ɗa zai ci gadon mahaifin nasa. Haka misali da za a samu uwa ta haihu, bayan ta haihu sai ta rasu, sannan a samu tabbacin rayuwan ɗan da ta haifa ya rayu ko da da ɗan lokaci kaɗan ne aka tabbata cewa ya rayu, to wannan ɗa zai ci gadar mahaifiyar nasa ko da ko bayan ya rasu, bayan 'yan mintoci ko bayan 'yan awanni ko bayan 'yan sakwanni bayan mahaifiyar nasa, to wannan ɗa zai ci gado, zai ci gadon mahaifiyar nasa. Saboda haka kenan an samu tabbacin rayuwan wanda zai ci gado bayan rasuwan wanda za a gada ɗin. Wannan shine sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku shine a samu tabbacin danganta, alaƙa da zai sa ainihin wane ya ci gadon wane. Sharaɗi ne dole a samu wannan sharaɗin. Wannan sharaɗi ne dole a samu ainihin dangantaka wanda za ta sa wani ya ci gadon wani, ko dai ya zamanto dangantaka ne ta jini, ko kuma ya zamanto dangantaka ce ta auratayya, ko kuma ya zamanto dangantaka ce ta ainihin 'yantarwa. Sai sharaɗin da wasu malamai suke sharɗantawa, ya zamanto dukiyar da za a gada ta zamanto abu ce maddi, ma'ana abu ce wacce ana iya mallakanta. Misali, dukiya ce wacce za a iya gadanta, kamar tsabar kuɗi ko kuma kadarori, ƙasa, gidaje da sauransu, da irin abubuwan da akan iya haɗa su cikin hukuncin abin da akan iya mallaka, kamar misalin haƙƙin mawallafi. Idan mutum ya mutu, idan mutum ya wallafa littafi, yana da haƙƙin ya zamanto wannan wallafan, duk abin da aka samu na dukiya sakamakon wannan wallafan, haƙƙi ne na mawallafin. To saboda haka idan mutum ya mutu, haƙƙin na komawa kan magadansa. Haka misalin haƙƙin mallakan abin da mutum ya ƙirƙira na ainihin ci gaban zamani, ko mutum ya ƙirƙiri wani abu wanda ya zamanto haƙƙinsa ne, duk abin da wannan abin da ya ƙirƙira ɗin ya jawo na dukiya mallakansa ne. To haka haƙƙin na komawa kan magadansa bayan ya rasu. Wa'annan su ne rukunan rabon gado da kuma sharuɗa na rabon gado wanda yake dole ne a same su kafin a zo a yi batun rabon gado. Insha Allahu a darasi na gaba za mu yi bayani akan sabubba da kan sa mutum ya gaji mutum da kuma abubuwa da kan hana mutum cin gadon mutum, ko da ko an samu dangantaka tsakaninsu ta auratayya ko ta jini ko kuma ta 'yantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.